To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Yau ga mu a gindin mangwaro tare da National Coach Ali Zuma. National Coach, mai ka zo wa mutane wannan Lahadin?
To, alhamdulillahi, sunana ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altana Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, na Emir ɗan Sadau, na Sani Gwamna Mayanki. Alhamdulillahi, na gode ma Allah. Mutane na masu ƙannata, masu bibiyata, ina son ku danna min subscribing, ku danna min subscribing, ku yi min ƙararrawa. Insha Allahu, ni kuma duk abin da kuke so da ikon Allah zai muku shi, inda ya harkar dambe ne. Kuma ina tabbata ma masoyana da Allah ya bani, don ba ni ne ba kai na ma masoya, Allah ya riga ya bani. Ina tabbata muku wannan sati za a wa Shagon Reza ajo, kuma da damben kuɗi ciki na 100,000 tsakanin Ilele da Dogon Sani, 50,000 kowa, 25,000 kowa, don su huta.
Ka sa musu kenan wannan din su dan
Don su ɗan tadda ko maɗa kan na yan haɗa samu haukatan kuɗi. Na sa musu ko 50,000 kowa, 25,000, Dogon Sani, Ilele, kan dan mu haɗa samu su mahaukatan kuɗi. Sannan na biyu, Bahagon Garkuwar Cindo da Shagon Alikanin Bello, su ma na 50,000 ko kowa ya kashe, kowa na da 25,000.
Tan damban da na jiya ya burge ki kenan.
Don damben jiya ya birge ni, ya ban shawa, wanda an ka yi tsakanin autan Alikanin Bello da Shagon Garkuwar Cindo Bahago. To, ina tabbata muku damben nan ya birge ni, don damben nan ko mota an kai na mota za a yi, an kai iyaka wanda za a yi kenan. Kuma insha Allah, da ikon Allah da yadda Allah, ba yi na ba, wannan sati da atta sai na ba mutane mamaki. Yan dambe yanzu da yan kallo duk gaba ɗaya suna yi na, don ba yi na na bayyan Allah ne. Wallahi kamar ka inda dawo Abuja ko ina kira na akai yan dambe, ga munan tetun da ka dawo, ga munan tetun da ka dawo, kowa. Don haka yanzu ajo da mun kawo ƙwaro, to yanzu ya dawo gurma. Dama gurma da adda ajo, dama ajon nan na gurma ɗana, kuma ni cima gurma da shi nan mai shi Jamus na wa ƙwaro.
Gaskiya ne.
Don hakan ga yanzu gurma da wannan da za awa za a yi mai. Sannan in muka gama wannan damben, sai karamawa wadda za awa Farfesa Kawo ji gidana. Mai gidana, Ko cikin masu gidaje kasa akwai babba.
Akwai taron ɗan mutane kenan. Gaskiya ne.
Ko cikin masu gidaje, to Farfesa Kawo ji babba ne, ni gari ne ya kai babba. Kuma Farfesa Kawo ji abin da ya min babu wanda ya taɓa min shi, wallahi ina gaya ma. Don hakan ga da ikon Allah, in mun ka ci wannan sati, wani sati mai dawowa za a karrama Farfesa Kawoji a gidan dambe na na Abuja. To, ni na ba da goyon baya, komi za a yi a yi.
Kawai.
Ishu duk abin da waɗannan gurma da na ƙasa suka yayi, ni ba ruwana.
suka yi Gaskiya ne.
Duk abin da nika samu na duniya na same shi, kuma duk abin da aka bani Allah ya bani akan Farfesa Kawoji. Na ci amfanin Farfesa Kawoji har ba iyaka. Yadda ka san barin dambe na, Kamar yadda ni bar dambe, duk duniya ba wanda ni ci unhwani ne kamar Altine Kajiji. Ina barin dambe sai na faɗa siyasa, sai Altine Kajiji ya ɗauke ni, ya taho da ni Abuja, yana ɗan majalisa. Ni san kowa nan nan, na san su Lado ɗan Marki, ni san su Masari, ni san su Barata. Kai, duk wani ɗan majalisa in dai ɗan Najeriya ne, ɗan arewa har ɗan kudu, ba inda ban sani ba. Ishu don hakan ga Altine Kajiji ya kyauta min kuma ya tserar da rayuwata. Da na faɗo majalisa, ni san duniya, ni san manyan mutane, ni san manyan 'yan sanda, ni san manyan kwastan, ni san manyan sojoji. Kuma ni taho, Allah da ya tashi ya ruha min asiri, aka kashe mu zaɓe. Ni gaba ya koma majalisa, sai na tuno da sana'ata, sai na tuno aza dambe. Yau ga nan Allah ya min Ya min baiwa ga harka.
Gaskiya ne.
Don haka ya zan yi in manta da Altine Kajiji?
Sabi.
Ya zan yi in manta da Farfesa Kawoji? Ina dambe ga Ishu, ka sani. Ka bar in ma tuni Ishu gaba gare ka, ina damben ga wurin ga Farfesa Kawoji na minista lokacin Gudulus. Duk lahadin duniya sai na ga alan na 100,000. Duk lahadin duniya sai Farfesa Kawoji ya ban 100,000. To in koma ma hannuna da Allah ina manta don ga na ba dambe.
Gaskiya ne.
Kuma damben da ni Allah ya taimaka shi ya taimaka. Duk abin da za a ba inda na kuɗi ne za a je, ba dai sai na tona ba. Don yanzu abin ba sai an tona ba.
Gaskiya ne.
Za a je wurin harkoki, to duk kuɗin da za a bai shi ke bai, ba sai na tona ba. Don hakan ga Farfesa Kawoji da Ibrahim Gwaggo a zaman Sokoto dambe na da ni, duk wanda aka yi duniya waɗanda mutane sun yi min. In ban ta yi da Farfesa Kawoji ba, na ta yi da Ibrahim Gwaggo. In ban ta yi da Farfesa Kawoji ba, na hita da Ibrahim Gwaggo. To haka na gode ma Allah, alhamdulillah.
To Ali Zuma, na ji mutane kamar suna cewa, wasu 'yan kallo suna cewa wai Autan Mamman ya sauka a gidanka tun wancan satin.
To, Autan Mamman ya sauka gidana. Da Autan Mamman ya sauka gidana, ni bayan da za a yi in Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Wasu na ba su tsoro, na ba su mamaki. Autan Mamman da ya sauka gidana, abin nan da ni kai mai ban wasa yi mai ba. Abin da ya sa ni kai mai haka nan ishu, akwai bakin mutane. Autan Mamman in ya tashi barin gidana, ban sani ya bar gidana. Autan Mamman in ya tashi dawowa gidana, ban sani ya dawo gidana. In zai taya bai faɗa min, in zai dawo bai faɗa min. To Autan Mamman ya bar gidana, ya je Lagos, ya samu hatsari, ya yi rauni, ya dawo arewa, ya tafi Maraba, ya zanna. Ni kuma na je wurin sport, na je Asaba, na dawo. Ina dawowa ya taho. To abin nan da nake wa Autan Mamman, in biya mai kuɗin ɗaki, in ba shi kuɗin abinci. In an shekara 100 yana nan, ko ya yi dambe ko kai ya dambe, wallahi sai na ba shi kuɗin abincin nan.
Gaskiya Gaskiya Sosai ma kuwa.
To ni ma na ci unhwanin Autan Mamman. Ni Ali Zuma na ci amfanin Autan Mamman.
Gaskiya ne. Sosai.
Don haka bai zuwa gidan dambe na in yi mai sheri ko wani ya haɗa ni da shi. Ai lokacin da ya tayi kaza akwai mutane sun haɗa ni da shi.
Sosai ma kuwa.
Komi ya ka ba shi, kakkai mai komi, kakkai kaza. Ai da ta ya bai waɗa ma ba. Me a'a. In an shekara 100 Autan Mamman na gidan gani, ina gida gashi. Kullum sai na ba shi kuɗin abinci, kuma kullum 5,000 ɗin nan da ake bashi kuɗin abinci, wai kuɗin ɗaki, wallahi sai na bashi.
Sai ka bashi.
Kuɗin abincin nan da nake bashi, wallahi sai na bashi.
Sai ka bashi. Gaskiya ɗan damben ka ne.
Ɗan dambe na yayi kuma da suna gidana, ya tashi gidana. Kuma shan ishu'u, Allah ɗaya amaliki yau madini, in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Duk inda ka zanna da mutum zanne lahiya, to duk wani matsala ta faru da shi kaka kauce mai. In yanzu da na kauce ma Autan Mamman, cewa za a yi, Allah sarki, lokacin da yana da lahiya bai idan ko ina sai gidan Ali Zuma.
Haka ne.
Yanzu ga nan rashin lahiya ya samai, Ali Zuma ya ƙi shi. Ai haƙewa an kai a sami ido a ga dawo gadi ya da bai da lahiya, shin mi zan yi? Kora te zan yi ko in hana mai kuɗin abinci ko minana? Babu ruwana. Abin nan da zan ba shi ni ko ga idona ko ga jikina, abin da zan ba Autan Mamman ko ga jikina, wallahi shi wallahi a tun ranar duniya ina iya ba Autan Mamman 10,000 ya ci abinci ya kama ɗaki. Don ba ni yo mai wannan al'amari ba, Allah ya yo shi haka, ya yi wannan lamari haka, ya samu rashin lafiya. In ana haka nan ni ƙi shi, to wata ran kuma zan fiɗo.
Gaskiya ne, ko ka nemo ma wani wataran ba zai ce ba zai zo ba.
A gani mutane na ba su mamaki ajin ƙwaro, za ga na hana ma kowa ajo nawa ƙwaro. To duk wanda Allah ya yi mutum, duk wanda Allah ya yi mutum, duk wanda Allah ya yi mutum, ka riƙe shi haka nan. Yanzu ɗan Liti ɗaya ne ka jira. Mun yanke shawara da mai gidan ƙwaro su Umar Daura, don mun yanke shawara ɗan Liti da ya samo mai hili, da ya samo mai hili ya kire ni, da ya kire ni zan tura mai kuɗi sai ya sai mai hilin nan. In ya sai mai hilin nan, kaga duk wanda an kai bai mantawa da gidana, kuma zai yi maintaining ɗin rayuwa ta yi.
Bai mantawa da gida Ali Zuma.
Komi nisan jiwa an ka sai mai hili.
Zai ji daɗin shi to.
To wata rana kuma hilin nan da za a sai mai, ban yadda kowa ya riƙe takardar hilin nan ba in ba ɗan Liti ba. Ɗan Liti shi ni yadda da shi. Ko bai da Kuma za mu ɗauki hoto ɗan Liti, shi za mu ba takardun hilin ƙwaro.
Shi ka ba mu amana kenan.
Ɗan Liti shi za mu ba takardun hilin ƙwaro. Ko ɗan Liti bai da rai, duk duniya ta shaida ɗin hilin ƙwaro na nan, takardun hilin ƙwaro na nan gidan ɗan Liti, dole a ɗauko a bashi.
Fili na ƙwaro.
Ka ji tsarin da mun kai da ni da ɗan Liti.
To Ali Zuma, wani irin kira za ka yi ma 'yan dambe na yanzu na zamani game da ci gaban damben da ci gaban sana'arsu?
To ai yanzu 'yan dambe sun gane, wallahi 'yan dambe yanzu sun gane. Duk inda yanzu baka iya taimakon 'yan dambe, ba su zama gidanka. Da zaran ba su taimako, baka iya taimakon 'yan dambe, bai iya zama gidanka. Kuma ɗan dambe na yanzu ko wani hudan ya kai wanda kasan ya ga gwamna ya yi gida ko wani ɗan majalisa ya gida, haka ɗan dambe ka san ya ga gida ne.
Gaskiya ne.
To ka je ba inda baka samu, ai shirme ne. Kakka tsuwa irin mu da ishu abinda a ce ɗan dambe Sokoto ya hana Kano suna, ko na Birnin Kebbi ya hana Kano suna, ko na Jos ya hana Borno suna. Ka gane, suna ne mun Mu da suna ɗaya muke so.
Sunan kuke so kawai.
Na yanzu ko in ka ga gidan ɗan dambe sai tsoro ya kama.
Kama.
Wallahi ishu, in ka ga gidan ɗan dambe sai tsoro ya kama.
Gaskiya ne.
Su ka yanzu ba suna na ba, wallahi ajiyewa su kai.
Tara abin duniya.
Tara abin duniya su kai. Don haka ko yan dambe nan sun gane, duk inda baka taimako yan dambe to ba su zuwa gidanka.
Gaskiya ne.
Ko ka aza dambe aikin banza ne, ga banza ne in ba ka yi taimakon yan dambe. Don haka ishu'u nan na ni gode ma Allah Isho ka diba festival da ta yi. Ni da ni iske yan dambe gidana kamar hauka. Ina dawa yanzu ga wasu nan jiya huɗu na taho. Kowa na nan na ta tahowa. Guda ya taho, biyu su taho. To in Allah da zuwa Lahadin ga, Allah ɗaya san ɗan damben da a gidana. Kuma kai ɗan kallo na Neja, da kai ɗan kallo na Kaduna, jihar Kaduna, da kai ɗan kallo na jihar Nasarawa, da kai ɗan kallo na jihar Kogi, da kai ɗan kallo na jihar Abuja City, cikin gida Abuja. To ina gayyata kowa ranar na Lahadi. Ajon Shagon Reza. Ajon nan na Shagon Reza ran Lahadi. Akwai dambe da Ilele, da Ilele da Dogon Sani, damben kuɗi. Akwai dambe Autan Ali Kanin Bello da Shagon Garkuwar Cindo, dambe na kuɗi. Kun ji damben da za mu yi muku na kuɗi. Allah ya ba mu sa'a. Allah, mun gode ma mutane, mun gode ma 'yan kallo.